Jihar Zamfara, matan kantomomi, matan sarakuna, uwata wadda kuka fi sani da Baba, sauran iyayena da suka halarta, mata 'yan siyasa, jami'an tsaro da sauran manyan baƙinmu, 'yan jarida, Assalamu alaikum. Ina farawa da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai, wanda a cikin ikon shi ne nake gabanku domin nuna godiyata ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya bai wa mai gidana nasara a kotun ƙoli da ke Abuja. Wannan nasara ta nuna cewa Allah yana tare da mai juriya da kuma mai haƙuri. Saboda haka ina jinjina wa iyayena mata da yayyena mata da kuma ƙannena da sauran al'ummar jihar Zamfara da kuka dage da addu'o'i don ganin cewa an tabbatar muku da wanda kuka zaɓa. Da wannan nake kira gare ku da ku ba wa mai gidana dukkan goyon baya, da ku ci gaba da addu'a don samun nasara ga dukkan tsare-tsare da manufofin gwamnatin shi. A cikin jawabai da suka gabata, na faɗa muku cewa na haɗa gwiwa da ofishin mai gidana, mai daraja gwamnan jihar Zamfara, Baya Goya Marayu Dauda Lawal, don tabbatar da ganin ya cika alkawarin da ya yi wa mata a jiharsa. Ban tsaya a nan ba, na haɗa da gwiwa da ofishin uwar gidan shugaban ƙasa domin karɓo wa matan Zamfara nasu kasan. Na tabbatar kun shaida da haka a babban taro da muka yi da ya gudana a watan Disamba shekarar da ta wuce, inda aka ƙaddamar da tallafin jari ga dattijai mata da maza na kuɗi har naira 100,000. Allah ya saka mata da alheri. Kuma na ƙaddamar da rabon tallafin kuɗin jari naira 50,000, kuma an raba abinci ga mabukata. Allah ya sa ma kowa albarka abin da ya samu. Ina tabbatar muku da cewa za mu ci gaba da samar ma mata tallafi daban-daban domin ganin sun dogara ga kansu, kamar yadda kwamishinan mata ta faɗi a gaba. Su dogara ga kansu kuma su samu su taimaka ma yaransu su shiga makaranta don su zama ma al'umma alheri, su zama ma kansu alheri su. Ina godiya da kuka amsa wannan gayyata tawa. Allah ya yi wa kowa sakayya da alheri. Allah ya mai da kowa gida lafiya. Ya kawo mana ƙarshen matsalar tsaro da ke matsa mana a jihar mu ta Zamfara da ma ƙasa Najeriya baki ɗaya. Sannan kamar yadda kwamishinan lafiya ta yi bayani, mai gidana da ikon Allah ya yarda ya amince da za a biya wa mata su ringa zuwa awo, kuma haihuwa free ne a asibiti, wato kyauta. Saboda haka mata a ribanci wannan garaɓasa da ta samu. Allah Ubangiji ya mai da kowa gida lafiya. Mun gode ƙwarai, Allah ya saka ma kowa da alheri. Wa alaikum assalam.